Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 35. Kau da kanta gefe ta yi ganin Firdausu da Yarima sun yi shiga iri ɗaya. Sai ta ji kishi. Cike da kisa Firdausu ta ce, "Ka san me? Kamar ni ce na haifi yarinyar nan. Ina ga mu yi hoto mana." Dariya Yarima ya ce, "Kawo in ɗauke mu." Ya karɓi wayarta yana satar kallon Nuratu da ta haɗa rai. Ba yabo ba fallasa ransa ya ɗan ɓaci. Wato ita ce ta yi masa laifi amma take haɗa masa rai don ta ga ya jarabtu da santa. So yake yi ya share ta amma ya kasa. Zuciyarsa ke a zalzalarsa da yi mata magana. Ya matsa ya ce, "Ke ba za ki min magana ba? Dan kin ga ina son ki?" Ta taɓe baki ta ɗan harare sa. "Ai ni ma dan ka ga ina son ka yasa kake min wulaƙanci." Firdaus kuwa basar da su tayi tana ganin su ta danne kishinta. Ta ci gaba da hotuna da Hudalla. Sannan suka shiga motar su suka bar gidan. Yanzu yanzu yanzun nake so ki ƙarasa sashen Husaina. Tun daga ƙofar ƙarasawa nake so ki yarfa wannan ruwan maganin. Ki tabbatar kin saka shi a ko'ina ba tare da wani ya ganki ba. Kuma bana so a samu matsala. Sannan wannan ɗan tulun a ƙasan gadonta za ki sa. Jikin kuyanganta na rawa ta karɓa. Cikin tsoro ita firgici ne ya sa hannunta ya soma rawa kaɗan ya rage tulun ya faɗi. Fulani ta riƙo sa ta gaura mata mari. "Yarwa zaki ke min asara? Da wannan abin ya faɗi kashe ki zan yi har lahira. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Tsoron kuttun nake ji kamar na tsafi." Suna haka Salaha ta shigo da saƙo daga sashen Momi Fulani. Ta yi hamdala ta ce, "Zo ki raka shashashan nan. Ki yi min aikin maza." Nan Fulani ta sake yi wa Salaha bayani. Suka rankaya cikin sauri ba tare da kowa ya gansu ba. Suka nufi sashen Gimbiya Husaina. Rabi na tsaye tana kalle-kalle ta hango shigar su. Jikinta har rawa yake yi. Ta bi ta bayan katanga ta cikin fulawoyin gidan ta tsaya. Cikin tsoro take kallon yadda suke yarfa ruwan magani a ko'ina. Mamaki ne ya kashe ta, ya aka yi aka san cewar Gimbiya Husaina za ta dawo. A idonta suka gama komai har da kuttun da suka saka. Hankalinta ne ya tashi, tsoro ya cika ta. Ya za a yi ta sanarwa da Nuratu wannan bayanin? Nan ita kanta ba za ta iya shiga sashen Gimbiya Husaina ba gudun kar wani abu ya same ta. Amma ta yi shiru take dabara ta faɗo mata. Da wannan tunanin ta ɗan samu kwanciyar hankali. Tunda suka baro asibiti suka isa shopping mall, jama'a ke tururuwar yin hotuna da Yarima da Firdausi. Mamaki ne ya kashe Yarima ganin Nuratu babu wanda yake ko kallonta. Ya juya yana mata magana. Mutanen wajen mamaki ne ya kashe su ganin yadda yake magana shi kaɗai babu kowa. Firdausi na tsaye wasu 'yan mata da suka yi hoto da su ta ji suna faɗin, "Anya wannan ɗan sarkin ba shi da taɓin hankali kuwa? Sai ki ji yana magana a gefe, wai Nuratu, kuma ba da kowa yake magana ba, juya ki gani." Da sauri Firdausi ta juya ta ga Yarima tsaye gefen Nuratu ta haɗa rai. Ta harɗe hannuwanta a ƙirji. Gaban Firdausi ya faɗi ta juyo gare ta ji ɗayar ta ce, "Kin gani? Shi kaɗai ne tsaye fa yake magana." Kan Firdausi ne ya ɗaure, ta ya za a ce shi kaɗai yake magana bayan ga Nuratu gefensa. A hankali Firdausi take taka ƙafafuwanta sun yi mata nauyi, kanta ya ɗaure sosai, tana tafiya tana waigen 'yan matan nan. "Prince ya dai, me yake faruwa ne? Me ke damun ka?" Tana magana tana satar kallon Nuratu. Juyawa ya da sauri yana fuskantar ta. "Ya dai, me ya faru, me kika gani Fedhom? Ya Hudalla ta tashi ne?" Girgiza kai ta yi ta juya ta kalli Nuratu suka haɗa ido. "Dama ina tsaye a can ne na ji wasu 'yan mata suna wata magana, amma dai ku zo mu shiga kawai mu yi siyayyar da za mu yi mu tafi." Yarima ya dafe kansa, "Nuratu ki zo mu shiga wajen nan. Ta ya za ki ce ba za ki shiga ba?" Ta yi shiru gabanta na faɗuwa, tana bin gilashin wajen da kallo. Tabbas idan ta koma mutum kowa na ganin ta, bayan su biyu za ta cutar da mutane. Duba da gilasai ne ko ina madubai. Duk inda ta waiga kana kallon kanka ta sami idan har suka jera dole Yarima zai ganta ta cikin madubin wajen. Sannan dole ne zai san ita ba mutum ba ce, domin aljani baya rikiɗa a jikin madubi. Nisawa ta yi jikinta a mace, dabara kawai tunani take, dabara ta faɗo mata ta ce, "Mu je Tom, shikenan mu je." Maman Hudalla ta sakar wa Firdausi murmushi, ita ma murmushi ta yi mata haɗi da taɓe baki. Suka jero suna fuskantar madubin da ke kallon su. Cikin ƙiftawar ido ta gurɗe ƙafarta ta durƙushe, ta haɗa kanta da gwiwa cike da kiɗima. Yarima ya yi kanta, "Ya dai Nuratu, menene? Me ya faru, mai kika taka?" Cikin alamun jin zafi da ciwo ta rintse idanuwanta ta ce, "Ƙafata, ba zan iya tashi ba, ba zan iya tafiya ba, ƙafana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jama'a ya sunkuce ta, Jama'a suka bi su da kallo, hannunsu suke gani ya nuna alamun ɗauka, amma ba sa ganin komai. Firdausu tsoro ne ya kama ta, ta jingina madubi ta ga kamar gashin Nuratu har ƙasa. Ta sake juyowa ta ga daidai, ta sauke ajiyar zuciya. Take tsikar jikinta na tashi. Ta bi bayansu da sauri tana kallon yadda mutane ke zinɗan Yarima. Ta ƙarasa wajen motar. Ya dai yaya jikinta? Jinjina mata kai Yarima ya ce, Fidhum, tunda mun riga da mun zo wajen nan, idan mun fita ba lallai ba ne mu sake zuwa. Ga ATM ɗina, ki shiga duk abin da kika ga ya dace a siya wa Hudalla. Firdaus ta gyaɗa masa kai tana waigen su, ta wuce zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Tsoro ne yake cike da zuciyarta. Maganganun Momi ke ta yi mata yawo a ƙwaƙwalwa. Sannan maganganun 'yan matan nan biyu ke yawo a kanta. Ta ya za su ce Yarima kamar mahaukaci shi kaɗai yake magana? Sannan Momi ta ce da aljana suke rayuwa kamar yadda matsafin can ya faɗa musu. Waye aljanar? Nuratu? Dam gabanta ya faɗi ta shiga girgiza kai. Nuratu ba aljana ba ce, sai dai tana da wata baiwa ko kuma tana da aljanu. Idan haka ne duk yadda za a yi ta gano za ta gane. Da wannan tunanin ta gama siyayya mai yawan gaske. Aka shiga fito da kaya ana lodawa a motocinsu. Sannan ta zagaya aka buɗe mata gefen Yarima ta zauna. Murmushi ya shafa gefen fuskar ta ya ce, mu je gida ko? Ga shi result ɗin gwajin jinin ba mu karɓa ba. Ina ga mu wuce kawai, doctor zai kawo. Firdaus ta gyara zama ta ce, amma maganar zuwa gidan malamin can da za mu yi fa. Ya juya ya kalli Nuratu da ke yatsuna fuska. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ya ce, Firdaus, kina ganin halin da Nuratu ke ciki? Yasa na ce mu tafi gida kawai. Ba za ki bari gobe mu zo ba? Da sauri Nuratu ta amshi, mu biyu mana, ai don mu nema mata lafiya ne game da matsalar tata, duk da ban sani ba, amma mu je kawai. Firdaus ta sauke ajiyar zuciya, burin ta amshi maganin nan ta yi amfani da shi don gano waye ke da matsalar. Shin Nuratu ce ke da aljanu take turo musu ko ita ce? Nuratu kallonta take cikin zuciyarta ta ce, ba za ki taɓa sanin ko ni wace ce ba, ba zan taɓa barin ki ki zama silar rushewar farin ciki na ba, ba zan taɓa barin ki ki silar wanzuwar matsala tsakanina da mijina ba. Mun gina rayuwarmu cikin ƙaunar juna da soyayya, ni da shi mun zama tamkar jini da hanta. Ko da muka kasance ba jinsi ɗaya ba, ƙaunarmu daban ce. Ke baki isa ki raba ni da soyayyar ɗana da na daɗe ina dakonta shekara da shekaru ba. Firdaus cikin zuciyarta kuwa cewa take yi, sai na gano inda matsalar take, sai na gano wace ce ke, sai na zame wa Yarima garkuwa fiye da yadda kika zame masa. Tafe suke cikin mota yana satar kallon Nuratu, da sun haɗa ido sai ya kashe mata ido, ta sakar masa murmushi mai ƙayatarwa. Soyayya tana ƙara narkar masa da zuciya. Motoci ne suka yi jerin gwano wajen shiga babban gate na masarautar Gimbiya Husaina, sai bin ko ina da kallo take yi, duk da babu abin da ya sauya. Haka kawai ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Murmushi ta yi ta ce, Nuratu, na cika miki alƙawari, gani na dawo. Sauran alƙawarin da kika ɗaukar min wajen ganin kin haɗa ni da ɗana, kin sada ni da farin ciki na. Momi Hassana ta gyaɗa kai ta ce, haka kawai nake ji bana so ki dawo gidan nan, amma da yake kina so ba mu da yadda za mu yi, sai dai ki sani ba zama za mu yi ba, ballantana a kora mu, idan ya koro ki mai martaba sai ki dawo. Gimbiya Husaina murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Tana son mai martaba yana son ta. Ya kasa gano gaskiyar mutanen da ke zagaye da shi ne. Ita ta san ba zai sake korar ta ba. Suka yi fakin motocinsu tana bin ko ina da kallo cikin girmamawa. Ma'aikatan gidan ke ta zubewa a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Cikin farin ciki da sakin fuska take amsa gaisuwarsu. Yanzu ina za mu fara zuwa? Sashen ki ko sashen Nuratu ko wajen sarki? Mu fara zuwa wajen mai martaba mu yi masa barka tukunna kafin mu ƙarasa can sashen nawa sai mu samu Nuratun ko? Momi Hassana ta jinjina mata kai kawai tana tausaya wa ‘yar uwarta. Haka kawai ta ji tsanar gidan ta ɗarsu cikin zuciyarta. Tare suka jera da ‘yan mata guda biyu. Yaran Momi Hassana su ma ‘yan biyu ne suka isa fadar mai martaba. Inna na zaune ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya suka ji sallama da sauri mai martaba ya ɗaga kai yana kallon ta. Shiru ya kasa kau da ido daga gare ta. Duk hirar da Inna take ta ga hankalinsa baya kai, da sauri ta juya, wai ina ta magana ka yi shiru, ina hankalinka ya je? Ni fa ina gidan nan sai yarinyar nan sun dawo daga gwajin nan. Na tabbatar da cewa ɗauko ciki aka yi aka kawo mana Tsit tayi tana kallon Gimbiya Husaina ta ɗan yi tsaki. Au dama waɗannan ka tsaya kana kallo daga ina saukar yaushe? Kin dawo hankalinki ne ko kin sake dawo mana da sabuwar hauka masarauta? Ko kin ƙullo wani mugun abin ne kika zo ki sa magajin babansa dan kin ga abin da kika haifa ya mutu? Sai Gimbiya Husaina ta idon ta ya ciko da hawaye, ta cije leɓenta da ƙyar, ta taka ƙafafuwanta da suka yi sanyi ta shiga har ƙasa, ta durƙusa ta gaida Inna cike da girmamawa. Da ƙyar Inna ta amsa har sai da mai martaba ya ce mata ana gaishe ki. Na zo na yi barka abin da Nuratu ta haifa ne, sannan kuma na dawo gidan mijina tunda Yarima ya samu lafiya, duk da ba kai ka bani izinin dawowa ba. Idan har kana so na tafi kamar yadda ka buƙata, to sai dai ka kore ni tare da takardar shaida. Galala Inna ta yi tana kallon ta cike da mamaki. Ko a mafarki bata taɓa tunanin Gimbiya Husaina za ta yi wannan maganar ba, har ta zo da maganar dawowa irin yadda aka kore ta. Amma ke dai kam ba ki da zuciya, babu ɗa, babu jika. Ɗan nasa ɗaya tilo kin riƙe masa kurwa, kin ce ɗanki ne, ke kika haife sa, musaya aka yi miki. To kin dawo, idan wani abu ya sake biyowa baya da kaina zan maida ki inda kika fito tare da takardar shaida. Sannan ina so daga yau kar na sake jin kin furta cewa Yarima ke ce kika haife sa, dan baki isa da rana tsaka ki zo ki sama faɗi da ɗan mutane ba. In ma haukar ki ke motsawa to ki dawo hayyacinki. Hawaye yake bin fuskar Gimbiya Husaina, wani na bin wani. Iya tozarci Inna mahaifiyar mai martaba ta ƙare mata shi yau. Da ba don alƙawari ta ɗauka ba, da tabbas babu abin da zai hana ta komawa inda ta fito. Babban burinta ta ga tozartar Fulani kamar yadda Nuratu ta yi mata alƙawari. Ta daɗe a tsugunne, da ƙyar ta yunƙura ta miƙe, suka fito cikin masifa. Mummy Hassana ke zazzaga mata ta ɗora da ko sashen ki ba zan shiga ba wallahi. Dan ba zan sake ƙunsar wani baƙin cikin ba. Kin ga tafiyata ne. Idan kin samu kin ƙwaci ɗan naki to sai ki kira ni ki faɗa min, tunda kin ƙwallafa rai akan shi ba ta ki yake yi ba. Tana gama maganar ta wuce ta cike da takaici tana ci gaba da masifa. Yan biyun da suka nufo mata baya sosai Gimbiya Husaina ke riskar kuka. Salaha na laɓe tana rikodin tana kuma biye da Gimbiya Husaina kamar yadda Fulani ta bata umarni. Fulani na cikin bedroom ɗin Mommy, Salaha ta ƙwanƙwasa suka yi mata iso. Ta shiga, Fulani waya take yi. Ka tabbatar ka canja wannan takardar test ɗin kamar yadda na baka umarni? Likita ya gyaɗa kai kamar tana ganin sa ya ce an gama ranki ya daɗe, suka yi sallama. Ke kuma menene me kike tafe da shi? Salaha ta ƙara ƙasa da kai cike da ƙosawa. Ta ba su labarin yadda Gimbiya Husaina ta fito tana kuka. Daga faɗa ta labarta musu komai. Wata gudu Fulani ta yi sannan ta ce, wata guda Fulani ta yi sannan ta ce, kuka yanzu ta fara, gidan nan da zamansa sai ya gagare ta. Tabbas da ƙafafuwanta za ta fice. Sannan Yarima kuwa na riga da na ƙwace shi, ita da shi sai dai Mummy ta amshe zancen, sai dai ta zo jana'izarsa. Suka tafa cike da farin ciki na samun nasara. Ni na ƙosa su dawo ma, ina so in tabbatar Yarima ya soma kusantar Firdausi yanda zan bata maganin da boka ya bani. Ba zan taɓa faɗa mata na kashe Yarima ba ne. Ce mata zan yi maganin mata ne ta matsa yadda zai ƙara santa, sai an wayi gari da gawarsa tukunna. Dan ina zargin Firdausi akwai burbushin son Yarima a cikin zuciyarta. Fulani ta jinjina kai ta ce wannan haka yake. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda nasararsu za ta kasance. Yarima na zaune gefen Firdausi a gaban malam tana yi masa bayani, wanda already ta yi masa bayanin komai. Ya gyaɗa kai, wani ruwan magani ya ɗauko ya bawa Yarima. Ya ce ga wannan ka fara shafawa daga nan mu gani. Yarima ya juya ya kalli Firdausi ransa a ɓace. Ta maraidaice masa fuska cike da kulawa ta ce come on for my sake, ka tuna da haƙƙina da ya rataya a wuyanka. Ya kau da kansa ba don ransa ya so ba ko don ya faranta mata rai da ƙaunar da take yi wa Hudalla. Dole zai yi abin da take so. Haka ya amsa ya shafa a jikinsa duk da warinsa babu daɗi. Murmushi Firdaus ta yi. Daga bisani malam ya ba su magunguna wanda za su yi amfani da shi idan sun zo kwanciyar aure, ta yadda za su iya gano daga inda matsalar take. Cikin farin ciki Firdaus ta yi masa godiya. Malam ya ce ina abokiyar zaman naki take, ko za ta shigo mu ji ko da tata matsalar? Firdaus ta ce bari na kira ta. Kafin Yarima ya yi magana ta miƙe zumbur cike da zakwaɗi.
Don tana so ta san tabbacin wace ce Nuratu. Har tana cin tuntuɓe wajen fitowa. Nuratu na jikin mota Firdaus ta wuce ba ta ganin ta. Murmushi Nuratu ta yi ta ce, "Duk na san takunki, kina so ki san ko ni wace. Duk ranar da kika yi kuskuren gano ni aljana ce, kin gama zaman lafiya a rayuwarki." Firdaus ta buɗe mota ta leƙa ciki bata ga kowa ba. Ta ɗan tsorata ta dubi dogaran da ke tsaye, suna ganin motar ta ce, "Ina Nuratu?"